Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Cikin lissafin muna na ayyuka da muka rubuta wajen 287 a nan wajen, mun kawo guda 100 a ciki. Za mu ci gaba da lissafa muku su a daki-daki insha Allah. Ci gaba da na 101 shine kasuwanci da abin da aka haramta sayarwa, kaucewa hukuncin shari'a, kawar da kai daga ambaton Allah, kayan kiɗa, kayan kiɗe-kiɗe da music kamar sayar da su da sayan su da ajiye su da amfani da su ta hanyar da bata dace ba, amma na akwai wanda suka halatta ta hanyar da ta dace. Kayan maye kamar shan kayan maye, saye, sayarwa, dasawa, shukawa, aikinsu, cin kuɗinsu, kai wani. Keta alfarmar Ka'aba da wurare masu tsarki, keta umarnin Allah, kisa ba bisa haƙƙi ba, kishi a inda bai dace ba, wato kishi tsanani ko kuma ya zama ba ma kishi ba ne, gaba ce. Kiyaye littattafan ɓata, jaridu da mujallu da littattafan da suke na ɓata ne, sayar da su da sayan su da ajiye su da koyan su da koyar da su da yaɗa su duk bai halatta ba. Kutsawa cikin munanan halaye, cin abinci cikin kwanon azurfa da zinare, yin kwaɗayi. Kwaɗayi yana daga cikin manya-manyan zunubai guda uku, ji Imam Hassan, wanda sakamakon sa ne Annabi Adam ya ci ta ce. Kyautar da zato ga kansa, mutum ya ji cewa shi kan yanzu daram ba shi da wata matsala, yana da hatsari. Wajibi ne ka ji cewa dukkan matsala ma kana da ita, kuma lalle yanzu dole ka gyara. Kyautar zato ga kansa kenan. Leƙen aibobin mutane, leƙen gidajen makota, lizimtan makaruhi, da'iman yana aikata makaruhi ko da yaushe. Yi mummunan ɗabi'an nan ta luwaɗi, wal iyaz billah. Magana da abin da babu ruwan mutum, yin baki biyu shine in yana na in mutum yana gaban ka kai shi, da ya juya baya ka zage shi. Mummunan zato da kuma yin amfani da mummunan zato, ya mummunan zato kuma ya gini kan mummunan zato kuma ya aiki kan mummunan zato, wannan haramun ne mai tsanani. Mummunar magana ko da ba haram ba ce, bai halatta ba. Mummunar ɗabi'a, munafunci, munanan zato ga Allah, munanan zato ga mutane, musun larurin addini, musun mu'jiza, musun asasin addini ko na mazhaba, neman auren mace mai miji ko mai idda, nisantar muminai, nutsuwa da fushin Allah, ƙage cikin raha. Kawai misali ce kai wani ya feci kuma yana wasa, wannan bai halatta ba idan ba haka yake ba. Misali karanta alherin wasu, wasu su alheri su alheri sai ce ba su komai ba. Karanta girman zunubi da zai kai ga jinkirta tuba, karanta sharrin kai, ya ji cewa shi ba shi don sharri, yin ƙarya, ƙarya a cikin raha, ƙarya ga Allah da manzonsa da imamai, ƙaryata na abu na Kur'ani ko hukuncin shari'a, ƙasƙanta mutane, ƙasƙantaccen himma ya zamanto himma ce ƙasƙantacciya ce. Rashin ƙasƙantar da kai, wulaƙanta kai, wannan shi ma haramun ne. Ƙazanta da rashin tsafta, ƙiƙashewar zuciya da ƙiƙasar zuciya, ƙin bauta wa Allah don girman kai, ƙin zuwa jihadi a ce makiya sun kawo mamayar gari, sun kawo hari gari, ya ki tashi ya ga ya kare kansa, ya kare al'ummarsa. Kiyafa wato shine mutum ya duba sawun wani, ko da ya kalle shi sai ce dan wane ne ko dan wane ne, wannan ba shi da hujja. Ƙiyayya da mumini, ƙoƙarin aikata mummuna ko da ba haram ba ne, a ce makruhi ne amma ya ga yana ƙoƙarin sai ya yi shi. Ƙoƙarin rusa masallatai, Raba kan mutane da rashin jituwa, raddi ga Allah da manzansa da imamai da kuma manyan malamai, musamman marjan addini, ya musu raddi, amma raddi ba na ilimi ba, raddi na cewa bai yadda da hukunci ba, shikenan, ba tare bisa jahilci kenan. Raddi na ilimi ba shi da matsala ga marja'i. Ya zamanto dalilin shi kaza, ka ce dalili kaza saboda dalili kaza, kai kana ganin dalili kaza a matsayinka na malami kai ma, wanda yake zai iya rushe wannan dalilai ya kawo nasa, ya ijtihadi a cikin wannan matsala. Raki gun musifa, rakin sha'anin rayuwa, rantsuwa bisa ƙarya, rantsuwa da barranta daga Allah da manzansa ko imani ko addinin musulunci, rashin adalci, rashin amsa sallama, rashin bayar da muhimmanci ga hukuncin shari'a, rashin biyar mace ga mijinta cikin abin da yake wajibi ne ta bi shi, rashin biyar 'ya'ya ga iyayensu, rashin daidaituwa tsakanin zahiri da baɗini, ko da kuwa kan al'amuran duniya ne, komai mutum ya zama mai gaskiya, zahirin ta baɗininsa su zama ɗaya, rashin dogara da Allah, rashin girma babba, rashin godiya, rashin kishi, rashin kula da al'amuran lahira, rashin kula da abubuwan da abin da ya dace da abin da aka ce game da shi. Yana da kyau mutum ya kula da abin da aka ce game da shi, ya lura sosai, in bai dace ba ya sani, in ya dace ya sani. Rashin kulawa da mustahabbai, rashin kunya, rashin nisanta bawali da najasosi, rashin tausaya ƙarami, rashin yalauta mutane, rashin yadda da Allah cikin ƙaddararsa, rashin yadda da rabo da Allah ya baka, yin rawa, yin riya ko da a wani ibada ne, ko da ba ibada ba ne, yin riya haramun ne, ban sana ibada da take rusa ta. Ko san riya yana da hatsari saboda shirka ce ma karama wacce take iya dawamar da mutum wuta. Yin rowa, yin rufa ido, yin ruku'u ga wani Allah ko sujada ga wani Allah don girmama duk bai halatta ba. Yin sakaci a cikin al'amura bai halatta ba. Sanya bacci na maganatisu bai halatta ba. Sanya cross da dukkan wani alami da yake na ba addinin musulunci mutum yake bai halatta ba. Sanya tufafin alhariri ga namiji ba wani uzurin shari'a shi bai halatta ba. Sanya zoben zinare ga namiji, yin sata, saba alkawari, saba Allah da manzansa da imamai, saba bakance da ya nuzuri ya bakance zai ya saba, saba iyaye, sayar da karen kwararo ko alade da sayansu, sayar da littafi maɗaukaki, sayar da makami ga maki wanda yake yana yakan musulmi, shafar juna da sha'awa maza tsakanin maza ko tsakanin mata ko tsakanin mata da maza ba bisa cewa su ba abin nan ba ma'aurata ba, shagube ko da ba na haramun ba, shan abu mai sanya maye kowane iri ne ko da ba ta ba giya ba ce, yin shaidar zur, shiga addinin bata ko ƙungiyar bata, shiga ayyukan azzalumai, shiga ƙungiyoyin bata kamar na communist da sauransu, shiga gona da iri a rayuwar duniya ko kowace iri ce ma, shirka da Allah mai girma wanda yake wannan shine mafi girman haram, shine na farko, shishigi al'amuran duniya, shishigi ga bayan Allah, son dukiya, son duniya, dukkanin wa'annan son dukiya ko son duniya zamanto son ita zama ita ce hadafi, shine ake nufi, wannan haramun ne. Son makiya addini, son shugabanci da girma, son yabo da kurantawa, sumbuntar wani da sha'awa wanda yake ba matarsa ba ko ba mijinta ba, taimakawa yin sabo, taimako ga azzalumai ko da da aiki ko na iri ne, ko da ɗan aiki ne, taimakon azzalumi, tauye mudu da awo, taba jikin ajnabi ko ajnabiya da sha'awa, taba littafin Kur'ani babu tsarki, tayar da fitina, tone kabari, toshe titi da hanyar musulmi ko gudanar ruwa, tozarta haƙƙin mutane, tozarta wanda ake ciyarwa, tsafi iri-iri ko da ko na hanyar raba miji da mata ko jawo wani ya so wani, tsare haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala, tsige gemu daga tushensa na idan askewa yi da almakashi ko da inji ba komai, amma ya tuge shi ya tsige shi daga tushensa shine bai halatta ba. Tsoratarwa ga mumini, Tsoratar da muminai, tsoratar da mutane, tsoron mutane, ya ringa jin tsoro, umarni da mummuna, yin barna, ɓoye abubuwan mutane na alheri ko ɓoye kayan mutane na amfani don su tsada ya sayar, ɓoye kayan sayarwa, ɓoye gaskiya, ko da kuwa ta hanyar ya shiru ne ya ƙi magana, ya san gaskiya ya shiru, ɓoye kaya, ɓoye shaida, waƙa da ke faɗin kare a ciki, waƙa da sauraron ta wacce take a cikinta akwai barna da sabon Allah, waƙe da siffanta mace mai kamewa ko yaro a ciki a ringa siffanta wance wance kuma kowa ya santa, ko siffanta wani yaro da kowa ya san shi, warware alkawari, wasannin banza na holewa, wasu wasi a lamarin duniya ko a lahira, wuce iyaka wurin jin daɗi, wulaƙanci da wulaƙanta mutane, wulaƙanta mumini, wulaƙanta musulmi, zuwa wurin fasadi, yin abu ka ce sai ka ɗau fansa, yin ɗimuwa, ɗaura nauyin al'amarinka kan wasu, yanke ƙauna daga rahama Allah, yanke sallar wajibi ba dalili, yanke zumunci, yaƙar shugaba adali yadda yake shugaba ne mai adalci, ya kasa bai haramun ne, yarda da sabo, yaudara, yawaita sharrin wani, sharrin wani ɗan ƙanƙani kamar da shi babba, yawan bacci, yawan dariya, yawan raha, yawan shagaltuwa da rayuwa, yawan wadatar da ta kasance dalilin ɗagawa, dalilin girman kai, yaɗa abin da ake son ɓoyewa, yaɗa alfasha, yaɗa sirrin juna tsakanin miji da mata, yaɗa sirrin wanda bai yarda a yaɗa ba, yaɗa barna, yinkune fuska ko ɓata fuska ha kawai ko doshe, zagi, musamman zagar abubuwa masu tsarki, zalunci da ta'addanci, zama a kan teburin da ake shan giya mutum yana zaune ko da shi ba sha zauna ana sha haramun ne, zama da masu sabo, zama da kaskantattun mutane, zama ƙasar da mutum ba zai iya kare addininsa ba ko alamun addininsa ma za su gushe, addininsa zai rasa shi. Yawa kamar ya zauna inda zai iya zama ba ma musulmi ya fita daga musulunci ko addininsa ya lalace. Zaman banza, zamban mumini a waƙa, zargin mumini, yin zihari, yin zina. Wannan suna daga cikin abubuwan da suke mun so mu kawo su a list. Akwai abubuwa da yawa kuma an kula kamar yadda muka faɗa ana abubuwan halaye na gari, za mu ga cewa a nan ma halayen za mu ga cewa kala-kala ne. Wasu fiƙo ne haramta su, wasu a ilimin halaye ne haramta su, wasu kuma duka biyu sun haramta su, wasu makaruhi ne, wasu haramun ne, wasu haramcinsu mai tsanani ne, wasu haramcinsu mai sauƙi. Ga sanan bila adadin kuma dukkaninsu mummuna ne. Amma su da haka mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye su kuma ya list ɗin wasu ya ƙara a ciki. Allah ya taimaka mana wajen gyara kawo kanmu. Ina ganin ya kamata mu rufe bahasin halaye haka nan a taƙaice, mu shiga wasu bahasosi daban-daban a daidai gwargwado, saboda muna yin bahasosin mu ne don ishara ba dan da kyau. In ba haka ba wannan kowanne aka ɗauke shi kaɗai yana da abubuwa da yawa. Kowanne abu guda ɗaya a nan muka ɗauke shi, yanzu a nan mun kawo munana 283, kyawawa kuma 183. Kowanne guda ɗayan aka ce za a ɗauke shi a yi bayaninsa da ruwayan da suka zo da shi da hadisan suka zo da shi har da kisosin da ke tare da shi. Wannan magana ce ta shekaru ma, ba ma shekara ɗaya ba shekara biyu ba, shekaru. Don kowanne sai ka ba shi haƙƙinsa in kana so ka yi magana da shi, aƙalla za ka yi zama kamar 5 a kansa, 6, 7, 8, 9, 10. So da haka abu ne mai yawa sosai, sai dai kawai kowa ya duba a dunkule yana da muhimmanci. Kawai kowa ya san haramun ne nisance su shikenan. Wancan abubuwan da muka ambata a baya su kuma kowa ya san halal ne kuma halaye ne, wajibai ne ma, wasu mustahabbai, sai kiyaye su. Da wannan za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ka taimake mu akan kanmu da gyara kawo kanmu. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.